Mafarauci bai san da tsoron yaƙi ba. Mafarauci, mafarauci bai yi kama da a raina ba. Mafarauci, mafarauci takun sama ba yaro ba. Mafarauci mai kama da ruwan sama. Mafarauci, kar ku bar shi ya tunzira. Mafarauci mai karo da mutum tara. Mafarauci, mafarauci, ah.
Nana, wai kukan me kike yi ne? Tun da muka shigo garin nan kike ta faman kuka. Kuma na lura da yanayinki. Tun shekaran jiya kina cikin wani hali.
Ina kuka ne dalilin shigowa garina. Garin da na cire ran ba zan sake shigowa ba har abada. Zuciyata cike take da zulumi. Iyayena suna raye ko sun mutu.
Amma za ki iya gane gidan nasu?
Gidanmu ba zai taɓa ɓace mun ba. Zan je, amma kuma sai bayan gaskiya ta bayyana. Fargaban tunkarin gidanmu nake yi. Ban sani ba, ko iyayena ba sa raye. Kai.
Mama, dama a nan garin kike?
Kamar akwai abin da yake faruwa. Gashi Jarmai ya ce kar na fita ko ina sai ya dawo. Ya ce shi zai maida ni gida har gaban iyayena. Ban san halin da iyayena suke ciki ba. Ya ce zai faɗa musu muna tare da shi. To me hakan yake nufi? Dole ne in bi umarnin Jarmai domin nuna biyayya a gare shi, don na san ba zai cutar da ni ba.
Abin da nake so da ke Nana, ki yi haƙuri ki bar kukan nan. Komai zai zo ƙarshe, kin ji ko? Ki haƙuri. Ba na so in ga kina kukan nan. Idan kina kukan nan, ni ma jefa ni kike a cikin wani hali.
Ka zauna mana.
Yau ba ranar zama ba ce, rana ce ta in tsaya a tsaye. Yaron da ya ɗauke Ruma ya zo ya same ni.
Ya zo?
Ya zo ya same ni. Ya ce akwai wasu abubuwa guda uku, idan ban gudanar da su ba, zai kashe Ruma.
Kamar me wannan?
Akwai wani sirri tsakanina da Saraki kamar shekara 30 da suka wuce.
Ku ɗauko min ita, waccan yarinyar. Ina buƙatar ta.
Me za ku mata?
Ku sauri mana!
A ki ta. Kina wani tsatsaya baya baya. Nan, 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 nan.
Ni kuma ina masarautar nan sama da shekara 40 da wani abu, a ce ban san komai ba a cikin masarautar nan.
A ce mun in har ina so ya saki Ruma, sai na tara jama'ar gari na yi musu bayani. Abin ko ya faru ne a shekara 30 da suka wuce.
Shitu, Shitu.
Baba.
Ka san dokan da ke garin nan? Ka je kai ma yarinya ciki, ‘yar wajen Barau Manomi. Yanzu idan wannan magana ya fita waje, su Baba Tsoho suka ji, yaya za mu yi? Na ce yaya za mu yi? Ina za mu sa kanmu? Me haka?
Baba, ya zama dole a je a musu jan kunne, kasheji mai tsanani. Shine kawai abin da za a yi.
Waye zai je? Ni zan je ko kai za ka je? Bana abu bai daɗi ba, Allah ba, kai, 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 kai. Shitu, Shitu. Nana. Nana. Ki gaya ma fada, wane ne ya yi miki wannan ciki? Wane ne ya yi miki wannan ciki? Ta kasa bayyana wanda ya yi mata ciki. Nana, ina sanar da ke, a bisa dokan da aka tanazar a wannan gari, duk yarinyar da ta yi ciki, ta kasa bayyana wanda ya yi mata cikin, doka ya hau kanta. Dokar kuwa ita ce, za ki bar garin nan hal abadan abada. Ba za ki sake dawowa ba hal abada. In kuma kika kasance kika dawo, tabbas hukuncin kisa ya tabbata a kanki. Saboda haka tun da kin kasa bayyana wanda ya maki ciki, Talle.
Mai gida.
Na Lado. Ta kasa bayyana wanda ya mata ciki. Saboda haka na tabar yanki, na tabar wannan gari, ba za ki sake dawowa ba hal abadan abada.
Hukunci ya yanku.
Ku fita da ita.
Tashi mu je.
Ku fita da Ku tafi da ita.
Aiki yayi kyau.
Tashi mu je ya ce.
Da ita.
Ce mu tafi. Ce mu tafi. Ce mu tafi. Kin bar garin nan. Kin bar garin nan. Sai kin bar garin nan. Kin bar garin nan. Wuce mu tafi. Wuce. Wuce ki bar garin nan. Kan mu sake ganin ki a garin nan. In kika sake kika sake dawowa garin nan a bakin ranki. Wuce ki tafi. Yau ga mana abin kunya. Wuce gangara gangara gangara, wuce na ce miki. Ki wuce, wuce, wuce. Sake dawowa garin nan. Sake dawowa garin nan a bakin ranki. Na gaya miki. Duniyar banza mutum ne.
Wannan shine abin da ya faru.
Ina ba zai ba. Kana mai jiran gadon masarautar nan, wannan abu ina ai masarautar nan sai ta zube. Ina ba zai yi ba. Ni kaman ne, ni zan je in tara jama'a in musu jawabin abin da ke faruwa.
Wannan abin ya faru ne daga Buwaye. Saboda haka ina so ka tara mutane. Idan an tara jama'a, zan fito zan musu bayani abin da ya faru. Idan na yi musu bayani saboda rayuwar Ruma ta tsira. Ka san a duniya babu abin da nake so a duniya irin Ruma. Ka san haka.
Mako ba za ka bar shi ba.
Saboda haka wannan yaron za mu cika masa burinsa. Amma fa ya sani, bayan ya sako Ruma, Akwai wani abu yana nan a baya yana zuwa. Zai sani ya taɓo wuta, kuma wuta za ta ƙona shi.
Ranka ya daɗe, kashe shi kawai ya kamata ke.
Sai na shafe tarihin shi gaba ɗaya.
Ka kashe shi ne. To, kun ji abin da ya faru, Barau Manomi, abin da ya sa na kawo ka wurin Baba Tsoho, saboda sarki ba wanda yake shakkan maganarsa kamar Baba Tsoho. Da kai da wannan bakon, Barau Manomi.
Yanzu kun san da wannan bayanin, ku gaɗi mun tuntuni.
Ni ma jiya jiya nan, ɗazu-ɗazun nan, nake jin labarin nan.
Ni, baba, ni na san da maganar nan, amma shekaru 30 nan da suka wuce, har gida mai martaba ya turo masu baradansa cewa ko da wasa, ko da wasa in ya saki ya ji ranar da wanka ba bawaki fita. Kulle ya ja mu ya ce kul ya sake ni kishin akan maganar nan daga ni har iyalina sai ya gaba na kashe ina ji na ga na godiya ne.
Afuwanku dai, afuwanku dai masu gida.
Waye nan?
Nana ce.
Nana.
Nana ce.
Nana.
Wannan sakacin ku ne. Wannan abu da tun farko an gaya min wannan abun ba zai faru ba. Kuma tun da haka ne, yau asiri ya tonu ya bayyana, wannan sarautan mun sauke shi a kai.
Yanzu baba, yanzu ina 'yata take, ina ta faɗa?
To, Barau Manomi, wannan ɗan ai na Nana ne. Ɗanta ne, tabbata wannan ɗanta ne, jikanka ne wannan.
Shi wannan yaro, ina mamanka? Ai ta mutu ko?
Wani yaro ne wannan yaron?
Eh, ɗan Nanan ne, ɗan ƴarsa ce wadda aka kora da cikin nan. To wannan ɗan nata ne.
Ta mutu ai.
Ba ta mutu ba.
Ba ta mutu ba?
Ba ta mutu ba, yanzu haka da za mu taho tana gida. Tana gida yanzu haka. Tana gida.
Ba ta mutu ba?
Tana gida.
Ba zo. Na gida, na zo.
Nana. Baki mutu ba. Baki mutu ba, Nana.
Ta tabbata. Amma ce ka gangara ya ka ga can ta dawo. Sarambe.
Nana.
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 Sarambe.
Nana. Nana ce.
Nana.
Nana bata mutu ba.
An baba. Ni ce.
Sarambe. Oh, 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 Nana, ke zo mu gana.
Baba. Nana.
Nana. Sarambe.
Nana.
Nana, Nana.
Nana.
Tunda asiri ya riga ya tonu, saboda haka sarauta ta bar gidan Barnamu.
Yanzu ya cancanta a ba?
Wa ya cancanta ya wuce ɗan da ta haifa?
Ma yayi.
Shi ya dace a bashi.
Yayi daidai kuwa.
Ina da magana. Kuna ji?
Menene maganarka?
Ni tun da kun faɗi haka, akwai mutumin da nake ganin ya fi ni adalci, ya fi ni hankali. Idan dai ana so gari yayi lafiya, kowa ji daɗin garin nan, kuma in kun yarda da ni 100% kamar yadda kuka faɗa, to ni ma akwai mutumin da nake so zan ɗauko shi, ni na fi yarda da shi a bashi sarautar wannan gari.
Na ce wane ne shi?
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su kashe ni. Subhanallahi, za su kashe ni.
Su waye? Su waye?
Za su kashe ni. Gaskiya, gaskiya.
To jira a gurin bishiyar nan, jira a gurin bishiyar nan. Lafiyar kalau dai ko? Ka kwanta da hankalinka. Sun riga sun wuce.
Gaba na faɗuwa yake.
Kaka damu, ba abin da zai faru. Wayancan sun riga sun wuce.
Kana ganin ba su zo nan ba?
Ba wanda zai zo. Ji, ba za su kashe ka ba. Duk wayancan sun riga sun ga tafi. Ni yanzu abin da nake so in sani, menene yake faruwa da wayanda za su kashe ka?
Zan baka labari, amma yanzu ni buƙata ta ruwa, ne zan samu ruwa. Ruwa nake so. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baba na kamar kana shinshina wannan ne, yana da ƙanshi sosai ko?
Ba shinshinawa nake ba. Ibada ne, wato sallah.
Sallah? Shi baba mai sallah?
Wato sallah tana ɗaya daga cikin ginshiƙai mafi girma a cikin addinin musulunci. Wannan dalilin ne yasa mutanen da ka cece ni daga gare su suka nemi su kashe ni.
Ubangiji me a ina ke shi, waye Ubangiji?
Masha Allah. Zan ma bayani wane ne Ubangiji da kuma matsayinsa da girmansa. Amma tambaya guda ɗaya.
Ina jin ka.
Kalli samanka. Ita wannan saman da kake gani wacce aka yi ta ba tare da wani ginshiki ko matokara ba saboda kar ta faɗo.
Za ka iya gaya min wanda ya halicci wannan saman kuma ya batta haka ba tare da ya sa mata wani ginshiki da zai kakkare ta ba saboda kar ta faɗo?
Akwai wanda ya yi wannan saman baba da ya wuce Barbushe?
Ba Barbushe ba ne. Ubangiji shine wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, sa'annan ya halicce ni kuma ya halicce ka. To shine ya umarce mu ya ce mu dinga yin sallah don nuna godiya a gare shi akan ni'imomin da ya mana. Zan yi maka bayani gamsasshe wanda za ka gamsu. Amma yanzu abin da nake da buƙata shine ina son ka min wani taimako guda ɗaya. Ina son ka bani gurin da zan ɗan zauna zuwa gobe in ƙara gaba. In ya so, insha Allah kafin goben zan ma cikakken bayani ka san wane ne Ubangiji.
To shikenan. Akwai inda zan kai ka yanzu, za ka je ka zauna gurin. Ba ma kwana ɗaya ko kwana biyu ba, ko shekara nawa za ka yi a gurin, ba wanda zai dame ka kuma ba wanda zai ganka a gurin. Muna iya zuwa.
Na gode, Allah saka da
Nan za mu bi. To yanzu ina so dai a bani dama na kwana 2, ni zan kawo shi. Bayan ya yi min bayani na gamsu, shi yasa na umarci da a bashi wannan sarauta na wannan gari saboda na tabbatar da zai adalci.
Ka ji abin da ya faɗa.
Wannan magana hakkun ta yi daidai.
Ka ji abin da ya faɗa.
Ta yi daidai wannan magana.
Kar in ji wasa.
Godiya nake.
Don ba na son wasa.
To ka ji ko?
Don nan ba wajen wasa ba ne.
To yayi.
Idan aka shirya za mu je mu zauna. Wannan sarauta kamar yadda ta bar gidan nan ta bashi.
Yayi daidai.
Ka ce duk garin ba musulmai.
Kwarai da gaske.
Kuma ni zan zama sarki.
Haka nake buƙata.
Kuma ni zan zama jagoran kowa a cikin wannan garin.
Haka ne nake buƙata.
Amma ka sani fa ba zan fa iya barin addini na ba fa.
Ai dama ba wai na abin ɗin ka bar addinin ka ba ne. Kuma wannan dai abin da ni shi nake buƙata. Kuma dama ce a gare ka.
Amma dai ka san ba zan bar addini na ba.
Na sani. Kawai dai ni abin da nake buƙata, kawai dai ka amshi abin da na zo maka da shi.
Me yasa kake so in zama sarkin garinku?
Kawai ni saboda ina sha'awar addininka.
Wannan dama ce a gare ni. Ya kamata in yi gaggawar amsarta. Daman baba ya yi mafarki a gare ni. Ya ce na musuluntar da gari guda. Na amince. Yaushe za mu tafi?
Ai yanzu ma za mu yi tafiya.
Masha Allah.
Yawa.
Saraki.
Ina da rai. Ina da rai ban mutu ba. A yi mana wannan cin fuska. Addininmu na iyaye da kakanni. A yi mana abin da aka yi mana. Ah. Ah. Ah.
Saraki, ai na kama da sauƙi. A ce kwana 10 ina cikin gidan nan ban fita ba. Kai kana cikin gida ne. Amma ni ya zan fita in haɗa ido da mutane. Bayan sarautan da muke ji da shi an karɓa. Al'adarmu da muka gada iyaye da kakanni. Mun taso dukanmu har kakanninmu a cikin al'adarmu. Yanzu an raba mu da shi. Hasali ma ‘yata da na haifa Saraki ta bar al'adarmu ta koma wani gefe.
Saraki, ba za mu bari ba, kuma zan ɗauki mataki mai ƙarfi.
Me za ka yi?
Saraki, ba za ka ji shi yanzu ba, amma ina so ka sani, idan kana da rai za ka gani, in ma baka da rai sai na ɗauki mataki akan wannan abu. Zan tashi, zan tafi.
Mafarauci, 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 mafarauci. Ya zanayi yau, ya zanayi ummana, ya zanayi, ya zanayi, ya zanayi yau, ya zanayi, ina zana kwana, ina zana je, yau ina zana je, ina zana je, yau ina zana je, ina zana kwana, ya zana yi, ni yau ya zana yi. Wane ne ni? Ni yau wane ne ni? Ni ne mafarauci, mafarauci, ni ne mafarauci. Wane ne ni? Wane ne ni? Mafarauci, ni ne mafarauci, ni ne mafarauci, mafarauci, ni ne mafarauci, mafarauci, ni ne mafarauci.
Mafarauci, mai sa maza, mai sa maza kuka, mafarauci, mai sa maza kuka, mai sa maza gudu, mafarauci, mai sa maza kuka, mai sa maza gudu, mafarauci, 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 mai ba maza kashi, mafarauci, Mafarauci, mafarauci ne ni.